الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفصل الثاني، malaiti fasali na biyu, sifatuhu alkhalqiyya sallallahu alaihi wasallam, sifofin annabi wanda yake na halitta. In qulta akramaka Allahu, idan ka ce Allah ya girmama ka, la khafa ala qat'i bil jumla annahu sallallahu alaihi wasallam a'la nasi qadran. Babu ɓuya yanke a jumlace cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja. Wannan ba mai ja duk duniya. Wa a'azamahum mahallan wa akmalahum mahasinan, ya fi kowa cikar kyawawan ɗabi'a. Wa fadlan, ya fi kowa falala. Wa qad zahabtu fi tafasili khisalul kamali madhhaban jamilan. Imam al-Qadi hakika ya tafi a cikin rarrabe ɗabi'o'i na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke cikakku. Ya ce shawwaqani ila an aqifa alaiha min awsafihi sallallahu alaihi wasallam tafsilan. Ya ce na begantu zuwa na tsaya a kanta daga cikin sifofin manzan Allah a rarrabe. Mala ya ce fa'alam, kai sani, nawwara Allahu qalbi wa qalbaka, Allah ya haskaka zuciyata da zuciyarka. Wa ba'afa fi hadha an-nabiy al-karim hubbi wa hubbuka, ya ruɓanya sona da sanka cikin wannan babban annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam. Annaka idza nazarta ila khisalil kamali annabi hiya ghairi muktasibatin wa fihi jumlatil halqiyya. Yace idan kai duba zuwa ga ɗabi'o'i waɗanda suke na kamala cikakku ga wannan babban annabi, yanin wani abin nema ne, wato ba za ka taɓa samun irin waɗannan ɗabi'o'i na halitta wanda za ka samu a jikin wani ba manzan Allah ba, ba za ka samu ba. Wa fi jibillatil khalqiyya, haka nan a cikin waccan ɗabi'a ce wacce take ta halitta, wannan kuma ɗabi'a ce wacce ba ta halitta ba a aikace. Akwai bambanci. Akwai ɗabi'a wacce Allah ya halicce mu, misali Allah ya halicce ka dogo, wannan jibilla kenan, ba za ka taɓa zama gajere ba. Akwai kuma ɗabi'a wacce take kyawawa, mahasinu kenan, a ce da an yi mu'amala da kai, wanda duk yi mu'amala da kai zai ji daɗi, kai wane ya iya mu'amala, wannan daban. Ai mun shige fasalus sani, to shikenan. Fa'alam nawwara Allahu qalbi wa qalbaka. Wajadtuhu sallallahu alaihi wasallam ja'izan li jami'iha muhitan bi shitati mahasiniha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka same shi da baki ɗayan kyawawan ɗabi'a, ya kuma kewaye da ita.
دون خلاف.
Koma bayan saɓani.
بين نقلة الأخبار.
Tsakanin abin da aka ciro na labarai.
ذلك.
Da don haka bari dai
بل بلغ بعضها.
Wato haƙiƙa wato ya isa shashinta.
مبلغ القطع.
Wato ma'isar yankewa.
أما السورة.
Amma kaga sura da cikatta.
وجمالها. تناسب أعضائه.
Tana jinginuwa ne ga gabbunansa.
في حسنها.
A cikin kyawunta.
قد جاءت الآثار الصحيحة.
Haƙiƙa labarai, wato hadisi ingantattu, ya zo.
المشهورة الكثيرة.
Bizalika, wato abubuwa waɗanda suka shahara mai yawa da haka.
من حديث علي.
Daga hadisin Ali.
وأنس بن مالك.
Da hadisin Anasu.
وأبي هريرة.
Da hadisin Aba Huraira.
والبراء بن العازب.
Da hadisin Barra'u bin Azib.
وعائشة.
Da hadisin Nana Aisha.
المؤمنين.
Da wato uwar muminai.
أبي هالة.
Da ɗan Abi Hala.
وأبي جحيفة.
Da Abi Juhaifa.
وجابر بن سمرة.
Da hadisin Jabir ɗan Sumrata.
وأم معبد.
Da hadisin Ummu Ma'abadin.
وابن عباس.
Da hadisin ɗan Abbasu.
ومعرض.
Da hadisin Mu'arrad ɗan Mu'aiqibin.
وأبي الطفيل.
Da Abi Tufaili.
والعداء.
Da hadisin Adda'u bin Khalid.
وخزيمة بن فاتك.
Da Usaimatu ɗan Fatikin.
وحكيم بن حزام.
Da Hakimu ɗan Hizamin.
وغيرهم.
Da waninsu.
رضي الله عنهم.
Allah ya ƙara musu yadda.
أنه صلى الله عليه وسلم.
To a nan duk lokacin da aka zo karanta wata sifofi na sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ake faɗa ana so ko da a zuciyarka da an faɗi ɗaya ka ce sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin a fara faɗa ana kamun ƙafa, ana tawassuli. Kun san mu 'yan tawassuli ne. Mun yadda cewa ba mu isa ba a gurin Allah, amma mun yadda akwai wanda ya isa. To saboda haka a lokacin da ake karanta su, da an faɗi ƙwaya ɗaya a zuciyarka sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akan faɗi buƙatu a kama ƙafa da waɗannan sifofi, Allah kuma yana yi. Buƙatar ta duniya ce ko ta lahira, ƙarama ce ko babba ce, duka ana yi. To Allah, dukkan buƙatunmu Allah ka biya mana. Allah, duk wanda ya zo gurin nan da zummar wata damuwa, albarkar waɗannan sunaye ko kuma sifofi da za mu karanta, Allah ka yaye mana baki ɗaya, da dukkan wanda yake sauraron mu a ko ina yake a cikin unguwar nan da ko ina yake ma a duniya, Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya, damuwar mu gaba ɗaya Allah ka yaye mana albarkar wanda za mu faɗa don alfarmar annabi. Na'am.
من أنه صلى الله عليه وسلم.
Cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
كان أزهر اللون.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mai hasken launi ne sallallahu alaihi.
عجا.
A da'aja, mai tsananin baƙin baƙin ƙwayar ido ne. Duk abin da yake baƙi a ƙwayar ido, to shi nasa baƙi wuluk ne.
أنجلا.
Anjala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai dara-daren idanuwa ne.
أشكلا.
Ashkala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai ado ne a cikin ƙwayar idanuwansa da wani jajaja. Allah ya yi shi zirr a cikin ƙwayar idan.
أهدب الأشفار.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai gazara gaza gazan, wato gashin gira guda biyu ne, da wannan ɗin da wannan.
أبلج.
Ablaja, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai hasken fuska ne.
أزج.
Azajja, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai tankwarar wato gashin gira ne. Shi yasa ita Ummu Ma'abadin, saboda hargitsewa da ta ga manzan Allah, saboda yana daga cikin ɗabi'ar annabi, idan ka gan shi baka san shi ba, baka taɓa ganinsa ba, in ka gan shi sai ka firgita saboda zubin da Allah imar. Saboda haka da ta gan shi sai ta dinga cewa ma, In ka duba hadisanta tana magana, tana cewa wai wannan girar da wannan giran haɗewa ta yi. Ina firgita ce, ba haɗewa ta yi ba, wata tankwara ce a ciki tsakanin wannan da wannan, shine azajja.
أقنى.
A ƙana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai maɗaukakin karan hanci ne tare da gora. Har karan hancin annabi ya tsaya cor, to daga ƙarshensa akwai wani ɗigo da Allah yi a ƙarshen hancin ɗus, duk duniya ba wanda yake da wannan sai shi.
أفلج.
Aflaja, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai wushirya ne. Jerin haƙoran manzan Allah ba wanda ya haɗu da juna, amma daga gaba akwai wushirya.
مدور الوجه.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai kewayayyar fuska ne, amma kewayar fuskar annabi ta fi karkatuwa da tsaho.
واسع الجبين.
Masu aljabini, manzan Allah mai mayalwacin goshi ne.
كث اللحية.
Mai ainihin cikar gemu ne manzan Allah, gemunsa cikakke ne.
تملأ صدره.
Wato kwarjinin gemunsa yana cika ƙirjinsa.
سواء البطن.
Manzan Allah sallama mai wasadri, sawa albatni wasadri, manzan Allah madaidaicin wato ƙirji ne da cikinsa. Wasu suna cewa kamar ka ajiye takobi, in ka ajiye takobi akwai wani guri da ta ben babu, to shi tsakanin cikinsa nan da cikinsa da ƙirjinsa babu inda ya ɗara wani, sallallahu alaihi wasallam.
واسع الصدر.
Wasi as-sadri, manzan Allah mai yalwar ƙirji ne, hissan wa ma'ana, hissan wa ma'anan. A zahiri in ka gan shi ka ga namiji, duk wanda Allah ya bashi ƙirji ai nuna alamun mazantaka ce ko? To in ka ga annabi to ba za ka sake ganin wata halitta ko mai irin wannan ba. To kuma na zahiri kenan, na baɗini ko menene ya taso ƙirjin nan zai iya haɗiye abu. Ka san akwai abin da zai taso ɗan ƙanƙani sai ya hargitsa mutum ko? Ga wanda shugaba.
عظيم المنكبين.
Azimal manki baini, manzan Allah mai girman wato kafaɗu ne.
ضخم العظام.
Mai gwaɓar ƙasusuwa ne.
حبل العضدين.
Wazira'aihi, mai cika wato mai cikar nama ne a ainihin wato gabansa da zira'insa.
ذراعين. والأسافل.
Wal asafili, da ainihin makaskanta.
رحب الكفين.
Maza Allah sai sallama mai yalwar tafuka ne.
والقدمين.
Hissan wa ma'anan, wal qadamai ne, da digadigai. Hannun nan nasa maza Allah sai sallama mai yalwarsa ne, da ka gan shi za ka ga hannun. An fahimta ko? Kuma akwai ungo, an ji ko? Eh, akwai ungo. Allah bai taɓa halittar da take da ungo kamar sa ba, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a maimaita ba. In kana maganar ungo to a samansa Allah ne kawai, amma in dai ba Allah za ka ce ba to duk duniya babu wanda ya kai manzan Allah ungo.
سائل الأطراف.
Eh, anwarul mujarradi sa'il al atrafi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai zarataran yan yatsu ne. Anwarul mujarradi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama jikinsa inda ya tsiraita ya fi haske fiye da inda ya rufe. Ba a gane ba. Yanzu jikinmu ai mafi yawanci idan ka buɗe jikinka za ga ya fi haske. To shi inda rana take haskawa to ya fi haske. Kaga saɓaninmu ko? Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
دقيق المصوبة.
Aha.
ربعة القد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai madaidaicin tsayuwa ne, in ya zauna za ka gan shi cak, sallallahu alaihi wasallam.
ليس بالطويل البائن.
Manzon Allah ba zankalele ba ne.
ولا القصير.
Almutaraddidi, kuma ba ɗan gajere ba ne mai kokomawa. Shi ba za ka kira shi zankalele dogo ba, ko ba za ka kira shi gajere ba, amma ya fi karkatuwa da tsaho.
ومع ذلك
Tare da haka,
فلم يكن يماشيه أحد ينسب إلا الطول إلا قاله صلى الله عليه وسلم.
Babu wani mutum da zai zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a tafi, ko a zaune, ko a tsaye, komai tsawonsa, idan ya zo sai kaga annabi ne sama da shi. Idan ana zaune ciki jama'a, manzo Allah ya zo ya zauna, daga nesa in ka hango shi zaka gani.
رجل الشعر.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai kwantaccen gashi ne, gashinsa kwantacce ne.
إذا افتر ضاحكا.
Idan ya buɗe bakinsa zai dariya.
افتر عن مثل سنا البرق.
Iftarra an mithli sanal barki, kai ka ce walƙiya ce take walƙawa a tsakanin haƙoransa.
وعن مثل حب الغمام.
Ko kuma misalin ƙanƙara wacce ta so narkewa.
إذا تكلم
Idan manzo Allah yana magana,
رؤي كالنور يخرج من ثناياه.
Ya ce haske ne yake fita ta ƙarƙashin wato wushiryarsa.
أحسن الناس عنقا.
Manzo Allah salama shine mafi wato kyawun wuya, ya fi kowa kyan wuya. Idan ya ka kalli wuyan sai ka yi ta kallo ka ga ba kamar ba za so kake sai ka gane yaya wuyan nan yake ne, sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai ɗan guru guru haka a jiki. To gurin sai ya zama kamar wani kyau ya ƙarawa, ballantana a ce gumi yana zirara a jikinsa, saboda mutum ne mai gumi, sallallahu alaihi manzo Allah yana da gumi ko kaka ya motsa.
ليس بمطهم.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai teɓa ba ne.
ولا مكلثم.
An san mai talaba mai teɓa ko? Mai teɓa wanda ko tumbi ko a ce shakwaf shakwaf, manzo Allah ba haka yake ba. Kuma shi ba kamamme ba yawwa, ba ramamme ba ne.
متماسك البدن.
Eh, darbal lahami, mai kamamman nama ne. In aka ce mai kamamman nama, za ga alama ce ta ƙarfi ko? Eh.
قال البراء.
Barra'u ya ce,
ما رأيت من ذي همة.
Min zilin matin. Idan aka ce limma, gashi wanda yana ɗan taɓo kafaɗa, yana ɗan taɓo amma bai taɓo ba, shi ake cewa limma. Limma. Akwai kuma gashi wanda in ya taɓo a wato yana hawa kan kafaɗa, shi ake ce ma wato wafra nan. To shi maza Allah nasa ba iya nan ɗin yake taɓowa ba, har gadon baya kan hau. To Bura'u ya ce, ma ra'aitu min zillin ma, ban taɓa ganin ma'abocin wato gashi wanda yake taɓo ainihin kafaɗa ba, fi hullatin hamra, a cikin tufafi wanda yake ja, a hasanu min rasulullahi, wanda ya fi annabi kyawu, ban taɓa gani ba, in ji ku Bara'u. Waɗannan da ya lissafo suna na Aisha da shauransu, duk yana magana ne akan waɗannan da ya lissafo a baya gaba ɗaya, waɗanda suka kawo hadisan sifofin annabi.
وقال أبو هريرة.
Abu Huraira ya ce, kaga shi ma yana ciki, Allah ya ƙara masa yadda.
ما رأيت شيئا
Ya ce ni ban taɓa ganin wani abu ba
أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban taɓa gani ba.
أن الشمس تجري في وجهه.
Kai ka ce rana zarya take a fuskarsa.
وإذا ضحك
Idan manzon Allah ya yi murmushi,
يتلألأ في الجدور.
ka ga wato haske yana zane a jikin garin da yake fesin ɗinsa, musamman a ce dare ya yi.
قال جابر بن سمرة.
Jabir ɗan Sumrata ya ce, shi ma kaga yana ciki. Wa ƙala lahu rajulun,
كان وجهه صلى الله عليه وسلم مثل السيف.
Yana ba shi labari ya ce wani mutum ya ce Kana wajhuhu sallallahu alaihi wasallam, fuskar annabi ta zamo mithlu saifi, kamar gogaggiyar takobi ce. Eh, kaga idan takobi aka goge ta, aka goge ta, yaya take yi? Kyalli. Haka ya ce da Jabir. To sai Jabir ya ce,
قال.
Faƙala, sai Jabir ya ce, La, kai, bar maganan nan, ba haka abin yake ba.
لا.
Ya ce ai rana za ka ce haskensa misulu shamsu wal qamari, kai ka ce rana ce da wata.
كان مستديرا.
Eh, wa kana mustadiran.
وقالت أم معبد.
To sai Ummu Ma'abadi ta ce,
في بعض ما وصفته به.
Sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da sai ta sifata a sha'a cikin hadisan da ta kawo akan sifin manzan Allah. Ita ce Ummu Ma'abadi ɗin nan da ake faɗa lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Abubakar suka fita wajen, wato za su tafi Madina, suka biya ta gidanta. Kamar a ce inda ka san rigar Fulani, in ka je riga ta Fulani a hanya, in dai lokacin da za a fita kiwo ne, ai ba za ka samu kowa ba sai ɗaiɗaiku a gidan. Sannan ba za ka samu kuma shanun ba, ko babu, duk sun tafi. In ka ga wata dabba a nan, to marar lafiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zo, suka nema akwai ɗan nono ne, ta ce ai babu. Sai manzo Allah ya ce to za ta yi masa izini waccan akuyar. Sai ce ai ba ta da lafiya. Ya ce su dai izini suke so. Sai ta ce ta yi. Manzo Allah ya zo ya sa kafarsa kamar yadda ake yi, yana taɓa ainihin wato kwankwasanta ko gaba ɗaya sai ta canja dabbar. Matar tana ƙoƙari ta shiga ‘yan bukkarta ko ɗakinta, sai ta ji tsirr tsirr ana tatsa, sai ta waiwayo, shikenan tafiya sai ta gagara. Ba wai ita wannan dabbar take kallo kawai ba, ai ya tattara ‘yan a hannunsa haka. To wato yadda Allah i zubin hannun shi ta tsaya tana kallo. To tana zuba, ta zuba ido tana kallo, ba wai iya abin da za ta sha ba ne zalla, a ba iya abin da za ta sha ba ko kuma zai sha ba. Kore ya ce a kawo, duk ya ciccika musu kuma ya musu ya tafi, sallallahu alaihi wasallam.
أجمل الناس من بعيد.
Ajmalun nasi, to tana a cikin hadisin da take bayarwa tana cewa ajmalun nasi min ba'idin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wato daga nesa, daga nesa in ka kalla to kaga wato wanda Allah ya tattara masa komai daga nesa in ka hango shi.
وأحلاه وأحسنه من قريب.
In kuma ka zo kusa da shi ya fi daɗi, ya fi kyan so, sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث ابن أبي هالة.
To a cikin kuma hadisin Ibn Abi Hala
يتلألأ وجهه.
ya ce manzo Allah fuskarsa tana walwali.
تلألؤ القمر ليلة البدر.
Kamar wato tala'ala alƙamari, kamar daren, kamar wata lailatul badari, daren 14.
وقال علي رضي الله عنه.
Sai na Ali shi kuma ya ce, Allah ya ƙara masa yadda,
في آخر وصفه له.
A cikin ƙarshen hadisinsa wanda yake sifata manzan Allah da shi.
من رآه بديهة.
Habahu, duk wanda yake bai san shi ba ya gan shi, to sai ya hargitse, sai ya tsorata. Saboda ina irin na gaya muku irin zubin, an ce akwai wata baiwar Allah ta zo, dattijuwa ce, ta zo tana neman manzo Allah, yana fitowa tana ganin sa sai ta ruɗe. Yake gaya mata, ke kwantar da hankalinki, zauna, ni ba kowa ba ne. Ai kuma ya Rasulullahi shi ne kowa. Ya ce shi ne shi ɗan wata baiwar Allah ne wacce take a Madina, mai kaza mai kaza mai kaza, haka ya sifata ta, ya sifata kansa saboda wajen kwantar mata da hankali.
Kuma ko mafarki kai da annabi, in dai ka isa kai mafarkin da zai fito a iya sifarsa gaba ɗaya, to sai ka ji ka hargitse, saboda irin zubin da Allah tun da yake ba a taɓa samun wanda ya tara makiya, yake da makiya kamar annabi ba. Sayyidina Annabi Musa ƙato ɗaya aka jarrabe shi da shi, aka ce ya ji, amma ce yake rabbi sharahali sadiri wa yassirli amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Sai da ya ce waj'al li waziran min ahli, saboda kar Allah ya kamar wani, sai ya ce Haruna akhi. Yace Allah ka bawa Haruna ya zama shine mataimaki na, Haruna akhi. Amma manzo Allah in za a lissafa ma 'yan yatsunan naka gaba ɗaya, wanda kowane ɗaya zaman kansa yake, ɗan bala'i ne a maƙiyan annabi, amma duk Allah ya tattaro masa su, ya ce ga su nan. Tun daga fari an karanta cewa shi annabi ya zo ne lokacin duniya ta yi dindin dindin, sai duhun bala'i. Aka ce kuma ya zo ya kira, ba wai wani gari ko wata unguwa ba, duniyar gaba ɗaya zai je ya kira, ka kira ta. Haka ko manzo Allah sallallahu alaihi ya fara. Abin da ya fara haɗuwa da shi shine bala'in dangi. Babu wanda in ka ɗaga zai iya faɗar wani aibi na annabi, babu wallahi. Amma sai gashi sun tasar mar sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma duk wani waliyi, idan walittakarsa ta kai waliyi a wajen Allah, to ba inda zai haɗu da ƙalubale sai daga gida, amma ba wani tasiri da za su. To kuma haka matafiyar bayan Allah take. Yanzu idan za ka yi magana akan Shehu Ibrahim, ai gashi nan yana faɗa mana sare man wasalal gawani wa ta zizzikiral agani, ko ba haka ba ne? Eh, to saboda haka walitta ce, in dai har Allah ya sa kana cikin zirin waliyan, to sai ka haɗu da wannan ƙalubalen. Su karan kansu waɗanda suke ma ɗin, su ba san me yasa suke yi ba, ba sani ba. Kai kuma da Allah ya ma naɗin, kai za ka san me yasa, ka san me yasa. Ko ba za su iya dainawa ba, za su iya dainawa ba. Mai rabo daga ciki shine daga ƙarshe zai sallama, marar rabo kuma shine zai halaka. Shikenan, haka ka'idar take. Kamar yadda shi ma shugaban kaga da ya zo ai fita yi, kuskure ne mutum ya dace ai sun kore shi daga Maka, kuskure ne. Ba wanda ya kori manzan Allah. Manzan Allah ya fi ƙarfin kora wallahi, Allah ya fi ƙarfin kora. Ya fita, Allah ya masa izini ya fita, haka ne ko? Da ya fita ina ya koma? Ai Madina ko? Sai ya haɗu kuma da Yahudawa a nan. Ba inda annabi ya huta, ba magana hutawa, magana hutawa. Eh, saboda haka in dai Allah aka dosa a cikin al'amuran, karkai tunanin wai hutawa kake za ka yi. A ba magana hutu ai bai taso ba. Eh, ai ta yi kawai. Eh, masu yin kiyayya ko kuma adawa da matafiyarka, to ba fa da kai suke ba. Shi Allah yana cewa je ka yi, ƙyale na da su. Wane ne mai riba? Ne Allah ko? To su kuma suna yi ne tare da shedan, shedan yana ta famfa su. In aka ƙyale shi fa zai fa shafe ka. To in ba ƙyale shi ba, in Allah zai shafe din, ba za ka shafu ba. Da Allah ba haka wani in ka ƙyale shi fa, duk duniya babu wanda zai shige kewayen abin da aka keta masa. Ko akwai? Babu. Sai ka je kai a janyo ma, kai ta rigima da Allah, kai ta rigima, duka ɗaya za a yi ma, kamar a ce sama da sama ta zubo ma a kanka. Shi ne ko? In kai da Allah ne mai yi, shi kenan. Duk wanda ya fito da zummar zai wa Allah hidima, taimaka masa, sai ka zauna da Allah lafiya.
Amma na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, Allah bai taɓa shirya wani abu bai yiwu ba, sai dai in shine bai ga dama ya yiwu ba. Haka ne? Ina ba da misali da yawa, za a samu ciki sai cikin ya ɓare. Kuskure ne? Kan da kake kallo sai mu ce me ya faru ne, ko wani abu ta ci ko wani abu ta sha, haka ne ko? Ba ɗaya. Shi wanda yake halittar bai kaddara wannan abun ba, haka ne? To idan ka ɗauki waɗannan abubuwa ka sa da arziki da mutuwa da lafiya da rashin lafiya, duk a hannun wa suke? Idan aka kaddara ma mutuwa, idan duk duniya masu arzikin duniya duk 'ya'yanka ne, suna kallon ka sun kewaye ka, akwai wanda zai iya kama ɗauki? Babu. Amma a baka muke faɗa ko? A baka muke faɗa. Wani yana nan a cikin 'ya'yan ɗan auta ne, zaka ji ya ce dalla ku fita za a yi da shi, sai a tafi a guje, ana biza, ana cewa za a tafi da shi a wani likita. To ranar duk likitan da ya hau kanka wallahi bai iya aiki ba, saboda me kai ba haka ya so ba, ga abin da ya so, kuma wannan abin sai ya tabbata. In mutum yana so zuciyarsa ta zauna lafiya, ya sakarwa Allah kayansa. Idan wani ma abu ba daidai ba a cikin 'yan uwa, ka fito ƙarara ka gaya masa. In sama za ku yi sama ku zubo, daga ranar da kai ka gama da wannan babu. Sai dai in shi zai gaba ya je ya ta yi, amma ka gama da wannan babu. Gobe ma in ya sake yi za ka yi mar fiye da haka, amma daga lokacin ka zubar. Wannan shine musulunci. An fahimta ko? Wannan shine musulunci. Da yawa muna ta faɗar tauhidi tauhidi, duk abaka ne. Allah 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 duk abaka. Sai aiki ya zo za ka gane na gaske da na ƙarya. Allah ka azurta mu da tsoronka.
ومن خالطه معرفة
Wanda duk yayi mu'amala ya kusanci annabi, yayi mu'amala da annabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbahu, wallahi sai ya so shi.
يقول ناعته:
Kai, ni fa ban yadda ma kafiran duniya da suke tare da annabi na zamanin annabi kinsa suke ba. Ni ban yadda ba. Abinda yasa na ce ban yadda ba, saboda Allah ya masa zubin da duk wanda ya haɗu da shi ƙarya yake ya ƙi shi. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ne ka ƙi annabi, ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda duk abin da zai sa a so mutum Allah ya yi masa. Kuma kafin ya fara kira, ai kowa son sa yake, ko akwai wanda baya so? To kenan ashe akwai abin da su shi suka tsana, ba wai tsantsa ba. Ko kafiran nan na zamanin nan masu ilimi daga ciki, ai sun cire wa annabi hula. Abin da yasa suka cire, annabin ne fa, annabin gaske ne fa, ba fa na wasa ba ne fa. Allah ya ba mu albarkar su.
يقول ناعته:
Me sifata shi yana cewa
لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم.
ya ce ni kafin annabi da bayan annabi ban taɓa ganin misalin annabi ba, ko ba za ka taɓa ganin ba.
والحديث في بسط صفته
Da hadisi kuma a cikin sifarsa
مشهورة كثيرة،
wacce ta shahara mai yawa.
ولا نطول بسردها.
Ya ce ba za mu saki sirdi ba wajen tsawaitawa ba.
قد اختصرنا في وصفه جملة ما جاء فيها
Hakika mun takaita Ya ce mun sifata abin da ya zo a cikinta
وجملة مما فيه كفاية
da abin da zai isa a cikinsa a cikin manufa zuwa abin nema.
في القصد إلى المطلوب. وختمنا هذه الفصول
Muka ainihin cika wannan fasalai
بحديث جامع لذلك
da hadisi wanda yake matattara da wancananka.
نقف عليه
Da za mu tsaya a nan.
إن شاء الله.
In Allah ya yarda, alhamdulillah. To sati mai zuwa za mu shiga tsaftar Annabi.